Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen duniya mai albarka, maza da mata, muna ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, wanda nake kawo muku shawarwari abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, ɓangaren sana'o'i, ci gaban ku na sana'o'i da harkokin abin da ya danganci auratayya da sana'o'i, da ba da shawarwari akan yadda za a je a nemi kuɗi ko a zauna don samun buɗi da ɗaukaka, ko irin matan da ya kamata a aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko kuma irin course na karatu da ya kamata yaranku su yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko kuma yanda za ku tafi da yaranku ku zauna da su lafiya kuma su muku biyayya yanda ake buƙata, sakamakon kun san meye ɗabi'unsu da kuma hanyar da ya kamata ku ɗora su, da kuma irin hanyar da ya kamata ku bi da matanku don a zauna lafiya, ko ku bi da mazajenku don a zauna lafiya, ko ku bi da iyayenku don a zauna lafiya. Saboda kamar yadda muka sani, duniyan nan ta kasu kaso huɗu, muna da gabas da yamma, kudu da arewa. To haka nan mutanen da suke duniya sun kasu kaso huɗu. Kaso huɗun nan kuma su ne: akwai nari, wuta kenan, akwai turabi, ƙasa kenan, akwai kuma ma'i, ruwa kenan, akwai hawa'i, iska kenan. Dukkan mutane kuma su ma suna da wannan ɗabi'un. Akwai mai ɗabi'an wuta, zafi-zafi ɗabi'unsa yake, akwai kuma mai ɗabi'an ƙasa wanda yake haƙuri, akwai kuma mai ɗabi'an ruwa wanda yake ma'abocin natsuwa da haƙuri ɗin kafin a ɓata mai rai. Sannan kuma akwai kuma mai ɗabi'ar iska, shi jimillansa bai ma da fahimta. Idan a zo mai da hauka, to a haukan za a tafi. To dukka wa'innan abraj, burujai na mutane da ɗabi'unsu, ya samu ne ta hanyoyin duniyoyi da muke da su. Kamar yadda malaman geography suka kawo, sun faɗa cewa akwai duniyoyi kala-kala. To duniyoyin nan da muke da su, muna da su kala-kala, kuma muna da taurari daban-daban, kamar yadda kuma muna da burjai daban-daban. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa walaqad waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirina. Haƙiƙa mun sanya burjai a sararin samaniya, wa zayyanaha lin nazirina, sai muka ƙayata su, muka ƙayata wannan abraj lin nazirina da wato annazirin su ne taurari wanda ababen haskakawa. To su wannan abraj su ne manziloli na taurari ɗin, su ne masaukai na taurarin ɗan adam. To kuma kowane ɗan adam yana da duniyan da ya fuskanta ya kalla a yayin da yake cikin mahaifiyarsa. Shi ne wani wanda za ka ga ya kalli duniyan rana, shi ne za ka ga ya zama fari mai sarkin ja. Wanda ya kalli wata za ka ga ya zama fari tas. Wanda kuma ya kalla kowane duniyoyi da muke da shi, rana, wata da sauran duniyoyi da muke da su, kowanne za ka ga inda ya kalla haka launin fatansa zai zo. Shi wannan bayanin in mun ce za mu ɗauko ɓangarensa yana da zurfi. To sannan kuma kowanne yana da ɗabi'ansa. Shi ne ake cewa idan za a yi aure ake haɗa ɗabi'a, sai ka ji an ce a haɗa mai burujin nari da hawa'i, ma'ana iska da wuta, saboda idan an haɗa iska da wuta shine wuta zai tashi, kuma iska ba zai taɓa jin daɗi ba sai wuta ba zai taɓa jin daɗi ba sai da iska. Idan babu iska wuta mutuwa zai yi. Sai a ce maka a haɗa ruwa da ƙasa. Ruwa da ƙasa, idan babu ruwa ƙasa gini ba zai tsaya ba, amma idan aka haɗa gini da ruwa zai kame kam. Sannan su wa'innan burujai da kowanne wanda yake da ɗabi'u, kamar shi nari yana da ɗabi'a na wuta. Mai burujin nari yana da ɗabi'a na wuta. Shi ne za ka ga mafi yawancin narin mutum suna da zafi, suna kuma da son girma.
Eh, suna son girma. To shi yasa idan kana da yaro wanda yake mai burjin nari, yasa muke ta ba iyaye shawara ku dinga magana ana bincika muku burjin yaranku saboda ku san ɗabi'ansu da tauraronsu. Yawwa, saboda ku san yadda za ku tarbiyyantar da su ba tare da wahala ba. Kamar mai ɗabi'an wuta nari, idan kina da yaro ko kana da yaro mai wannan burji, to ka kasance duk ko matsala ne ya faru ko faɗa za ka mai, to ka dinga zaunar da shi ne cikin girmamawa. Haba wane, ya kake yin haka? Da girman ka kana girmama shi a matsayin ɗanka, to zai maka biyayya. Saboda shi an gine shi a haka ne. Sannan ko zaki da kuke gani yake sarauta a jeji, wannan ɗabi'an ne da shi na wuta. Haka nan da dai sauran irin. Sannan kuma idan ka bi mai ta wannan tsarin, kana mai irin wannan tsarin, in Allah ya yarda za ka ga ɗanka yana bin ka, kana girmama shi. Kai ne a matsayinka na uba, ba wai girma wanda zai raina ka ba, a'a, ka nuna mai cewa yana da daraja. To in Allah ya yarda zai girmama ka. Haka matan da ka aura tana da wannan ɗabi'an. Gare ku mazajen masu aure, haka namijin da ki aura yana da wannan ɗabi'an, ki kasance mai yawan girmama shi. Girma kawai ki dinga bashi, haka mata, don Allah da za a zauna lafiya. Amma muddin ana wani abu na ƙasƙanci, ko ɗanka ne, to zai raina ka, ba zai kuma bi ka ba. To masu ɗabi'an ƙasa kuma su ne turabai. Idan kana da ɗa mai wannan ɗabi'an, na farko dai mafi yawancin su suna da kafiya. To idan ya kai abu kana so ya yi ga yanda kake so ya ce ga yanda zai yi, ka ɗan rabu da shi, ka bi shi a hankali cikin nasiha yayin da kake so. Idan ka cika matsawa zai kafe, kuma ƙarshe a je a yi asara. Shi bai bi ka ba, bai kuma yi abin da kake so ba. To sai ka zauna da shi, ka bi shi a hankali. Idan ka bi shi a hankali, wani abun ko da ka gaya mai ne bai ji ba, idan ya je ya ga abin da ya faru, to zai dawo ya ce ai ka gaya mai gaskiya. Haka mata, haka miji, haka a iyaye ma ana samun irin wa'innan wanda kwata-kwata ba su da fahimta akan abin da za ka zo da shi, dole sai ka bi su a hankali. Su ma wancan nari a iyaye akwai wanda idan ba da girma za ka je musu ba, duk abin da ba girma za ka je musu da shi ba, ka daraja su a kai. In dai za ka musu rashin kunya ko wani rashin ɗa'a ko kuma nuna kai wani ne a matsayinka na ɗansu, to ba za ka ji daɗin su ba. Su ma a iyaye akwai wa'innan. Sannan a mata akwai, a yara akwai. To akwai kuma masu ɗabi'an ruwa ma'i. To su mafi yawancinsu gaskiya suna da hankali da natsuwa, kuma mafi yawancinsu Allah yakan jarabce su ne da yawan aljanu. To a yarintansu suna da ƙiriniya da yawa. To su ma idan baka tsaya ka natsu ba a matsayinsu na 'ya'yanka, ka bi a hankali yanda za ka tarbiyyantar da su, ka dinga lura da menene suke so, to kana kuma bin su cikin nasiha, saboda su idan ka matsa kamar ruwa, duk sanda ruwa ya kai ruwa, idan ya yunƙuro ɓarna yake yi. To idan ka matsa musu, su ma baka zauna ka san ɗabi'unsu ba, to sai ka ga sun ƙi maka biyayya. Duk wannan bayanin muna yi ne a taƙaice. Idan kun kiraye mu za mu gaya muku yanda za ku tafi da ɗabi'un. Kowa yana da ɗabi'ansa tun daga farkon yarintansa na tun yana jariri har zuwa girmansa, muna da ɗabi'an kowa. Sannan kuma mai ɗabi'an hawa'i na ƙarshe kenan, iska. Wannan ma'i ɗin ma mace ko namiji ko iyaye dukka ana samun wannan. Idan baka san yadda za ka tafi da ɗabi'ansu ba, ba za a fahimci juna ba. Ko budurwa. Me yasa za ku ji akwai wanda kuma za ka ga musamman shi kuma hawa'i. Idan kana da ɗa hawa'i za ka samu mafarko ya cika yawe-yawe, kuma a hawa'in narin sun kasu uku, ma'in sun kasu uku, turabun sun kasu uku, hawa'in sun kasu uku, kuma kowanne da kalan ɗabi'unsu. To a narin, a ma'in, ai a hawa'in da za mu kawo yanzu, akwai wanda su Allah ya jarabce su da ƙarya. Muna kiransu da jauza'a. Ba zan manta ba, akwai matan da ta taɓa zuwa mun ta ce yaronta baya mata biyayya. Na ce meye sunansa da naki? Sai ta faɗa min, sai na ga shi wannan jauza'an ne. Sai na ce mata ɗanki kina kulawa da shi ɓangaren ɗan abin kashewa da sutura? Ta ce a'a.
Mafi yawanci ma in ya zo da abu hantara take, ba ta abun nan. To shine na ce da Allah ki jarraba yi mai wannan. Tana jarraba yi mai sai ya daina duk rashin kunyan da yake, ya dawo yana biyayya. Saboda su buƙatan su su fito su dinga sa kaya suna nuna 'ya'yan wane ne su, ko da 'ya'yan talakawa ne, ƙarya dai. To akwai irin wannan a mata, a yara da ku haifa akwai, a mata da ku aura akwai, sannan kuma a manya ma duk ana samu. To saboda haka a wannan shine kaɗan daga cikin shawarwarin da muke so mu baku a yau, wanda lallai yana da kyau a mai da hankali game da wannan. Da yawa rashin sanin haka yana lalata aure, yana sa 'ya'ya su bijire ma iyaye, sannan kuma yana sa abota ma ya lalace, saboda abota ma ana samu da ƙawance. To sannan masu buƙatar a bincika musu nasu za su iya bibiyan mu, ko masu buƙatar a fassara musu mafarki, ko masu buƙatar a fassara musu tafin hannu, za su iya kiran mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu ko kuma su turo mana ta WhatsApp. Allah ya yarda za mu gaya musu. Kuma wannan bayanai da muke daga musulmai har kiristan har wanda ba addinin mu ɗaya da su ba, duka in dai mutum ne kai muna iya fidda naka. Ko turanci kake ji, in ka bibiya za mu yi magana da kai ta hanyar turanci ɗin, mu gaya maka hanyar da ya kamata a bi insha Allah. Sannan kuma muna da zobe, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki 100 ba ɗaya. Ayyukansa na da yawa, sai in kun kira za mu gaya muku. Sannan kuma akwai mai kadimi wato ruhani da ismillah azam, shi ma aiki 100 ba ɗaya yake yi. Yana kawo fasaha ga masu neman fasaha a wajen waƙa ko harkan fim ko harkan kiɗa da sauran abun da sana'a hannu da malinta da duk abin da ka sa a gaba za ka samu ɗaukaka da shi. Sannan kuma akwai mai dutse shi ma. Sannan masu fama da jinya kowane iri, muna scanning da tauraron ɗan adam, za mu gaya muku wani kalan damuwa ne ke damun ku, na asibiti ne ko gargajiya za a yi. In a wajenmu ne insha Allah za mu gaya muku yadda za a yi magance matsalan. Sannan masu buƙatan kowane kalan aiki wanda yake na alkhairi muna yin sa da yardan Allah. Idan kuma matsalan ka ba ta wajenmu za a samu mafita ba, za mu gaya maka. Sannan masu so a fassara musu mafarki su ma za su iya bibiyan mu. Kuma wannan taimako da muke badawa da musulmai da wanda ba musulmai ba da kirista da wanda ba addinin mu ɗaya ba, duka muna iya ba su taimako. Sannan akwai sabulu wanda yake ɓangaren farin jini da kwarjini da wanda suke fuskantar matsalan gidan miji wanda ba a samun zaman lafiya, shi ma insha Allahu muna ba da wannan, ana samun waraka da ɗaukaka da yardan Allah da zaman lafiya. Ga wanda shekara da shekaru ba a samu mijin aure ba, shi ma muna badawa, za a samu mijin aure da yardan Allah. Ko wanda suke ganin ma kamar ba su da farin jini, duk akwai irin wannan matsalolin. Sannan kuma akwai na turarensa, shi ma muna badawa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Takama da ikon Allah. Mubarak.